Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kyautar Allah Ce, wanda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a gida kam hankalin Hajiyarmu ne ya fara tashi kasancewar ta ji Diya shiru bata dawo ba. Gashi tana ta kiran wayarta. Tana kira amma bata ɗauka ba, don haka ta fito ta nufi fat ɗin Inna don ta ji ko Diya ta faɗa mata za ta je wani guri ne daga makaranta. To kuma a daidai wannan lokacin ne motar su Abba da Baffa ta shigo, sai kuma ga ta su escort ɗin da Habib ya tura su ɗauko Diya sun shigo. Hankali tashe bayan sun yi fakin sai suka nufi su Baffa da suka fito daga tasu motar. Suna faɗa musu oga ya ce su je school su ɗauko madam, sun je ɗauko ta amma ba su ganta ba. Cike da tashin hankali Abba ya ce kamar ya ba su ganta ba. Ba su ne suka kai ta makarantar ba? Suka ce a'a, ita kaɗai ta je. Sun kuma tambaya an ce ta shiga school ɗin ta fita. Ai kam nan ya fara musu faɗa akan me yasa za su bar ta ta yi tuƙi da kanta, alhalin sun san ga halin da take ciki. Nan dai suka faɗa mishi yadda suka yi da ita. Hankali tashe aka fara kiran 'yan uwa ana tambayar su ko ta je gidansu. Sai dai duk wanda aka tambaya sai ya ce bata zo ba, gashi kuma ana ta kiran wayarta yana ƙara amma bata ɗauka ba. Hakan ne ya sake tada hankulan 'yan uwa sosai. Nan da nan aka fara cigiyarta a kafafen sadarwa, sai dai ko mai kama da ita ba a gani ba. Sosai hankulan 'yan uwa ya tashi, duk sun zo gida ya cika. Sannan duk abin da ke faruwa Abba ya ce kar wanda ya kira Habib ya faɗa masa. A tunaninsu bai sani ba, sai dai kuma ana cikin haka sai gashi ya iso, hankalin shi a matuƙar tashe. Har ya faɗa kasancewar tunda suka taso yake kiran layin Diya don ya yi magana da Adon, wayar a kashe, gashi ya ce zai kira shi da nashi layin amma bai kira shi ba. Hakan ne ya sa hankalin shi tashi sosai yayin da yake jin zuciyar shi kamar za ta buga. Don ɓacin rai, yana ji kamar ya rufe ido ya buɗe ya gan shi inda Ado ya kai mishi lima. Sai addu'a yake Allah ya tare mishi limarsa, kar Ado ya cutar da ita. Yayin da bai faɗa wa kowa yadda suka yi da Ado ba, sai Haris ya faɗawa. Su Abba kuma ya ce musu waɗanda suka sace Diya sun ce za su kira shi. Hajiyarmu kam sai kuka take tana faɗin amma dai duk waɗanda suka sace hali dubunta ba su da imani. Fiya ma sai kuka take, Haris yana ta lallashinta, haka wasu daga cikin 'yan uwa. Sai kuka suke yi suna tuna halin da take ciki, yayin da masu ƙarfin halin cikinsu suke ta jimamin ɓacewarta. A ɓangaren Jana kam ta ɗauki tsawon lokaci kafin ta farfaɗo domin ba ƙaramin dakuwa ta yi gurin Ado ba. Duk ya haɗa mata jini da majina. Fuskarta kamar ta yi hatsarin mota, da ƙyar ta iya tashi domin gaba ɗaya jikinta ciwo yake mata. Musamman kanta da take ji kamar zai tarwatse saboda tsabar sarawa da yake mata. Yayin da ƙasanta yake wani irin mugun zafi kamar an zuba mata barkono. Da ƙyar ta miƙe da taimakon bango ta nufi bayi, sai ihun azaba take tare da tsine ma Ado. Wanka dai ta fito ta shirya ta nufi gida. Za ta shiga kenan sai ga babanta ya fito. Kallo ɗaya ya mata ya ce subhanallahi, ke Murjanatu hatsari kika yi haka? Kuka ta saki tare da faɗin a'a baba, Ado ne ya yi min duka, ban yi mashi komai ba. Da sauri ya ce ƙarya kike wallahi Murjanatu. Cikin kuka ta ce ba ƙarya ba ne, haka kawai ya kama ni yana ta duka na. Harara ya watsa mata ya ce Murjanatu kenan. A cikin ƙaryayyakinki babu wanda ban sani ba. Ta ya za a yi baki mishi komai ba kawai ya kama ki ya ta duka? Ai sai dai idan ya je ya yi sana'ar shi ko, wato shaye-shaye. Ta ce i, ƙilan ya yi ne amma dai ban mishi komai ba ya duke ni. Ya ce hakan ya yi kyau, ko ba komai kin ga alhakin Alhaji Habibu ya fara binki. Kuma ki sani wannan ɗin kaɗan kika gani. Ba dai cin amanar aure ba. Bawan Allah ya riƙe ki amana kika yi ta cutar shi, to ba baki na miki ba. Amma tabbas ba ki ga komai ba. Yanzu da kika kwaso jiki kika zo me kike nufi? Ta ce wallahi baba na fasa auren, ka kira shi ka ce ya sake ni. Harara ya sake banka mata sannan ya ce yaro man kaza.
Ni Alhaji Sani zan kira mijinki na ce ya sake ki saboda ga mahaukacin uba ko? To idan ma mafarki kike yi, ki yi maza ki farka, domin hakan ba zai taɓa faruwa ba har abada. Saboda ni ba mutumin banza ba ne da yake kashe aure. Allah ya tsare ni ni kam. Ai sai dai na haɗa shi ba dai kashe shi ba, kin ji ko? Kuma bari ki ji na faɗa miki abin da baki sani ba. Ko da zan ce na kira Ado don ya sake ki, to ba zai taɓa sakin ki ba, domin na ce mishi kar ya kuskura hakan ta faru tsakaninku. Kuma na san ko ban faɗa masa haka ba, tabbas Ado ba zai taɓa sakin ki ba har abada. Don haka ki daina tunanin rabuwarku, domin ya ce min aurenku mutu ka raba. Takalmin ƙarfe. Na kuma ji daɗin haka, don haka kama hanya ki koma ɗakin ki, je can ku ƙarata ke da shi. Dama can da ke da shi kuka fi dacewa, ba mutumin kirki Alhaji Habibu ba. Har za ta yi magana ya ce maza wuce ko yanzun na kira yayanki Jafaru ya miki wani dukan wanda ya fi wanda Adon ya yi miki. Dole ta juya ta tafi. Gidan Shafa ta nufa, inda ta iske ita ma mijinta ya mata ɗan banzan duka. Baki ya kumbure har ba ta iya magana. Ni kam na ce ƙila asirin da take masa ya fara karyewa ne. Jana dai bata gane komai a gurin Shafa ba, don haka ta nufi gida a tunaninta za ta iske Ado da Jiniyo, sai dai bata iske su ba. Don haka ta fara tunanin to ina suka je. Wasa-wasa yau Diya ta kwana 5 a hannun Ado, amma ko flashing bai yi ma Habibu ba balle ya kira shi kamar yadda ya ce, wanda hakan ba ƙaramin sake sa 'yan uwa cikin mugun tashin hankali ya yi ba. Musamman Hajiyarmu da Fiya, su kam damuwarsu a bayyane take. Saɓanin Inna da Baffa, tsabar kawaici irin ta Fulani ya sa ba su nuna damuwarsu a gaban mutane ba a kan sace Diyar, sai dai idan sun keɓe suna nunawa a tsakaninsu, musamman Inna. Har kuka take, shi kam Baffa addu'a yake sosai Allah ya kare masa 'yar tilon 'yar shi ya kuma bayyana ta. Shi kam uban gayya ya fi kowa sake shiga tashin hankali, irin wanda bai taɓa tunanin zai shiga a rayuwarsa ba. Idan ka gan shi sai ya baka tausayi domin ya rame sosai. Kasancewar tun ranar da Ado ya ce Diya, duk ranar da Ado ya sace Diya, rabon da ya ci abinci sai dai ruwa da kofi kawai yake sha. Domin a duk lokacin da Hajiya ta ba shi abinci ya ci, da zarar ya ɗiba zai ci sai ya tuna ƙila Limarsa tana can bata ci komai ba. Don haka sai ya fasa. Fuskar shi babu walwala ko kaɗan domin tuni sun yi bankwana da dariya. Sai uban ƙasumbar da ya ajiye, maganar aiki kam tuni ya ajiye shi gefe. Sai addu'a yake Allah ya tsare mishi ruhinsa ya kuma bayyana mishi inda Ado ya ɓoye mishi ita. Domin ya tabbatar ita ce rayuwarsa, wanda idan har babu ita to ba shi da wani amfani. Zaune yake a falon sama da ke fat ɗin Hajiya, kasancewar tuni ya koma can da zama. Sanye yake da bulun jallabiya mai gajeren hannu, kamar ko da yaushe wasu wayoyinsa ne zuba a kan tebur. Ya tsira musu ido ko zai ji kira daga Ado, sai dai kuma shiru kake ji, wai malam ya ji shiruwa. Ido ya rintse yana jin wani irin zafi a zuciyarsa tare da tsantsan tsanar Ado. A hankali ya furta "Donkey man." Haka yanzu yake kiran Ado. Tabbas ranar da muka haɗu da kai hukuncin da zan yi maka ba zai yi maka daɗi ba. Daidai lokacin Dalili ta faɗa jikin shi, hakan ne ya sa shi buɗe ido. Cike da damuwa ta ce, "Daddy, yaushe ne Anty Diyana za ta dawo?" Har zai yi magana sai wayarsa ta yi ƙara, a hankali ya ɗauki wayar ya duba. Ganin lambar da ba zai taɓa mantawa da ita a rayuwarsa ba ne ya sa shi saurin amsawa. Kafin duk ya yi magana ya ji an ce, "Assalamu alaikum yallaɓai, ina yini?" Ai da sauri ya cire wayar daga kunnen shi ya ƙura ma lambar ido yana kallon ta. Na ɗan wani lokaci sai kuma ya lumshe ido yana jin wani iri a ranshi. Tabbas lambar iri ɗaya ce da wacce yake tsammanin kira daga gare ta. Sai dai bambancin ƙwaya ɗaya wanda sam bai kula da hakan ba a lokacin da zai ɗauka. Sai yanzu. Ji ya yi an ce, "Hello yallaɓai, kana ji na?" Kasancewar ya sa ƙara don a haka ana ji, a hankali ya buɗe idon tare da faɗin, "I, ina ji, da wa nake magana?" Ajiyar zuciya mutumin ya yi ya ce, "Yallaɓai, sunana Musa, ina zaune a unguwar Jahun, ranka ya daɗe."
Taimako nake nema. Ya ce kamar na me kenan? Ya ce ranka ya daɗe na kuɗi, matata ce take da ciki to lokacin haihuwar ya yi. Na kai ta asibiti sai dai likita ya ce ba za ta iya haihuwa da kanta ba sai dai a yi mata aiki a cire ɗan. Idan ba haka ba mutuwa za ta yi ita da ɗan. Yallaɓai kuɗin aikin 50,000. Ni kuma 10,000 nake da shi, shi ne nake so ka taimaka min don Allah. A hankali ya ce ba damuwa ka zo ka karɓa. Cike da farin ciki mutumin ya ce to yallaɓai na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi ya kare ka daga sharrin maƙiya. Addu'a sosai mutumin ya ta zuba wa Habib, ai kam ya ji daɗi sosai har dai inda ya ce Allah ya tsare matarsa ya kuma bayyanar da ita cikin gaggawa. Kasancewar babu wanda bai san cewar matar Sanata Habib ta ɓace ba. Cikin sanyin murya ya ce ba komai ka zo zan sa a kawo maka yanzun. Ya ce yallaɓai ina ƙofar gida. Ya ce to bari na yi wa security magana su bar ka ka shigo ka karɓa. To yallaɓai na gode. Ƙuri Lili ta yi masa da kyawawan idonta irin nashi, murmushin ƙarfin hali ya yi ba tare da ya ce komai ba. Ya kira layin Saminu bayan sun yi magana sai ya tashi tare da cewa ina zuwa Lilin Daddy kin ji? Kai ta gyaɗa sannan ya nufi sama can sai gashi ya dawo hannun shi ɗauke da bundle ɗin kuɗi. ‘Yan dubu-dubu inda ya iske Saminu ya shigo yana jiran shi. Cikin girmamawa ya ce yallaɓai ga ni, kuɗin ya miƙa mishi tare da faɗa mishi wanda zai karɓa. Ya ce okay sannan ya fita. Zama Habib ya tare da ɗaukar Lili ya ɗora ta a kan cinyarsa sannan ya kalle ta ya ce ya aka yi ne Lilin Daddy? Taɓe baki dai kamar za ta yi kuka don har hawaye sun fara taruwa a cikin idonta. Da sauri ya ce a'a my Lily don't cry kin ji? Kai ta gyaɗa alamar to sannan ta ce Daddy Anty Diyana ba za ta dawo ba ne? Da sauri ya ce za ta dawo. Za ta dawo Lili ki yi mata addu'a. Ta ce to yaushe za ta dawo? Ya ce ina ji a jikina ta kusan dawowa gare mu kin ji? Dariya ta tare da faɗin he Anty Diyana za ta dawo. Ta yi min wanka ta yi min kwalliya da kitso ta yi min. Nan dai ta lissafin abubuwan da Diya take mata yayin da yake ta kallon ta yana murmushin shirmanta. Can kuma sai ta sauka daga kan cinyar shi ta ce Daddy zan je na faɗa ma Inna. Anty Diyana za ta dawo ko? Kai ya gyaɗa mata sannan ta fita da gudu. A hankali ya jingina bayan shi da kushin tare da lumshe ido. Yana jin zafi a zuciyar shi na rashin sanin halin da Limarsa take.
A ɓangaren Diya kam a cikin kwana 5 ɗin nan idan ka ganta sai ta baka mugun tausayi. Domin gaba ɗaya ta fita hayyacinta sosai kasancewar ita ma daga ruwa sai ruwa take sha. Wanda shi suke bata a matsayin abincinta da burodi. Sai dai bata cin burodi sai ruwan kawai kasancewar tunda ta samu ciki duk wani abin da ya shafi fulawa bata cin shi.
Babu abin da take sai roƙon Allah ya kuɓutar da ita daga hannun waɗannan mugayen mutane. Shi kam kuka tuni ta maida shi abokin firarta. Tana yi tana surutai yayin da zazzaɓi da ciwon kai suka samu muhallin zama a jikinta. Wanda hakan ne ya sa ta ta sake fita hayyacinta matuƙa. Fuskar duk ta kumbura saboda tsabar kuka ga rashin isasshen bacci da bata samu da kuma rashin tafiya. Kasancewar tun ranar da suka kawo ta ko bakin ƙofar kangon ba su sake bari ta je ba. Fitsari da alwala duk nan take yi sai dai tana ɗan tashi ta zagaya ɗakin. Ko shi sai da rana saboda duhun da kangon yake da shi wanda yake bata matuƙar tsoro. Shi yasa ƙafafunta suka sake kumburi sosai saboda rashin taka su da bata yi yadda ya dace. Kusan kullum zaune take kwana saboda kukan ɓera wanda yake sa ta ta ji kamar numfashinta zai ɗauke. Da kuma kukan wasu abubuwan da bata san ko menene ba. Ga sauran tsiya duk sun cije ta. Abinka ga fara jikinta ya yi jajir ya yi ruɗu-ruɗu gwanin tausayi. Sannan duk wani kayan adon da ke jikinta sun ƙarfe sun maida ita kamar mai takaba. Sai wani zoben gwal mai masifar kyau yana da harafin sunanta da na Habib. Shi kam duk naci irin na Ado sai da ya bar ta da abinta domin ya ƙi fita daga 'yar ƙaramar yatsarta. Wayarta kuma dama tun ranar da suka gama magana da Habib ya sa ta ciro layin ya karɓa. Ya jefa a bakin shi ya taune ya zubar a gabanta sannan ya tafi da wayar. A ɓangaren Zana kam tun ranar da Ado ya mata dukan tsiya bata sake ganin shi ba wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba.
Domin ta samu damar zuwa gidan Alhaji Barau suna horewarsu son ransu. Shi kam Ado sai da ya kwana 5 suna gadin Diya sannan ya bar dajin. Bayan ya gargaɗi su Mangal akan su kula da Diyar kar ta gudu, sannan ya nufi gidan kakar shi don ya ga Jiniyo. Sai dai kuma ya iske shi kwance ba lafiya sosai, duk ya rame. Hankali tashe ya ɗauke shi ya kai shi asibiti inda aka kwantar da shi. Dole ya je ya ɗauko kaka don ta zauna da shi. Amma sai masifa take mishi wai ya rabo ɗa da uwar shi maimakon ya bari har ya ƙara girma sannan ya je ya ɗauko shi. Sai bai yi hakan ba saboda shi ɗin baƙin mugun ɗan gaba da Fatiha ne. Bai bi ta kanta ba sai da ya biya kuɗin magani sannan ya ce mata to kaka. To kakar ɗan gaba da Fatiha, zan je gida na dawo, ki kular min da yarona da kyau. Sannan ya fita cike da masifa ta ce shege. Cike da masifa ta ce shege da ai sai ka je ka zaƙulo uwarka daga kabari ta zo ta maka jinyar shi da kyau. Jana kan hankalinta ya fara tashi na rashin inda Ado ya kai Jiniyo. Bayan ta dawo daga gidan Alhaji Barau tana zaune a falo tana tunani sai gashi ya shigo. Fuska a ɗaya ce ke zubo min abinci, yunwa nake ji. Ya faɗi yana ƙoƙarin zama a koɗaɗɗen kushin ɗin falon. Da sauri ta tare shi tare da faɗin malam, ai baka bani kuɗin girkin ba balle na yi. Sannan gidan uban wa ka je? Yau kwana 5 kenan rabonka da gidan nan. Sannan ina ka kai min yaro na iye? Cike da masifa ya ce gidan ubanki na je. Shi kuma Jiniyo sai kin shaƙe ne na ji ƙamshin mutuwa sannan zan faɗa miki inda na kai shi, kin ji ko? Ita ma cikin masifa ta ce wallahi baka isa ba sai ka fito min da ɗana duk inda ka kai shi, tunda ba kai kaɗai ke da shi ba ihe. Cikin tsawa ya ce ke kalle ni da kyau, ni ba sa'anki ba ne da zaki na gaya min maganar da kika ga dama, kin ji ko? Jiniyo dai ɗana ne, na kuma kai shi inda na ga dama, don haka sai ki yi abin da za ki yi. Cike da masifa ta ci kwalar rigar shi tare da faɗin wallahi baka isa ba sai ka fito min da ɗana. A kam cikin ɓacin rai ya fara dukanta kamar jaka yana faɗin dan ubanki ne zaki ci wa kwala? Tab zaki ko ci ubanki yau a gidan nan. Kai ka ga min shegiya. Aikan nan ya dinga jibgarta sai da ya mata dukan tsiya ya barta kwance tana nishin azaba. Sannan ya fita abin shi. Ni kam na ce to masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.